Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato BMY TV. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To, kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Auren Raba Gardama. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na shida. A yau insha Allah za mu tashi babi na bakwai. Bismillahirrahmanirrahim. Yasir, har ga Allah na yaba da natsuwarka da kuma yanayin kamalarka. Yasir, Alhaji Babba ya yarda da kai, shi yasa ya baka Lailata. Cancantar da yayi da kai ita ta sa na yarda da kai. A yau Yasir, ni mahaifi kuma uba da yake son ‘yarsa ta zama ta gari, kamar ‘yar kowa. Ina roƙonka da ka ji tausayin manyanci na, ka karɓi ‘yata da amana. Haƙiƙa Laila na da rauni sosai ta ɓangaren sanin rayuwa da kuma rashin sanin darajar komai na rayuwa. Yasir, ga amanar ‘yata nan, ina son ka ɗora min ita akan hanya ta sanin meye rayuwa. Na san kai ma baka yi na'am da wannan aure ba, saboda na lura da yadda kake cikin rashin nutsuwa. Zan baka gida da mota tare da aikin yi mai ma'ana. Ni dai roƙo na ka ɗare man Lailata a hanya har zuwa lokacin da za ka samu mace daidai zaɓinka, sai ka ƙara da iya. Ajiyar zuciya ya a hankali ya ce, Alhaji, bana buƙatar gida, mota da aikin yi, saboda zan ɗora Laila akan hanya ta gari. Alhaji, ni bana ƙarya ko ɓoyen zance, don haka ka yi haƙuri. Maganar gaskiya, ni bana da ra'ayi da Laila bare aurenta. Haka ni ma sanin Alhaji Babba da girmansa a gona ya sa na yarda na yi masa biyayya. Alhaji, Allah ya sa na yi masa alƙawarin tarbiyyantar da Laila. Na amince saboda girmansa a gona. Alhaji, kai ma girmanka a gona babba ne, dan dai baka sani ba ne. Na yarda da zan ɗora Laila a hanya ta gari, kuma zan yi saboda Allah da kuma girmanku a gona. Maganar kuɗi da gida kuma bana buƙata. Ina son a bari a hakan ma zan iya. Na gode Yasir, Allah ya yi maka albarka ya kuma baka ikon daurewa da halayenta. Amin, ya ce a fili yana miƙewa, amma a zuciyarsa cewa yi, sai na tabbatar ‘yarka ta yi kuka a rayuwarta har sai ta roƙi mutuwa da kanta. Sati ɗaya Laila ba ta zuwa ko ina saboda bata sanya ma za a yi ta tambayi mai gadi ba. Ita bata ma sanya ake cewa ba idan za a fita. Wayar ta ce ta yi ringing, tana dubawa ta ga Bilal ne ke kiranta. Tsaki ta ja a hankali kafin ta ɗaga. Hello baby, gani na zo, ina ƙofar gida. Har za ta kashe sai kuma ta yi tunanin gwara ta je ko yawo ya kai ta ta sha iska. Miƙewa ta yi tare da ɗora jacket akan handless gown ɗinta ta fito. A waje ya yi parking, don haka gate ta nufa kai tsaye ta fita. Wayan ta gani ba kowa. Kiransa ta yi a waya, rai ɓace ta ce, me haka zaka ce min ka zo? Sorry Laila, rashin sani ya sa na zuwa, saboda mai gadin ku ya fito ya gani. Na ce masa gurinki na zo, ya ce min kada na kuma zuwa gurinki. Wai ke matarsa ce, an ɗaura muku aure. What? Ta faɗa da ƙarfi. Aishu, haka ya faɗa maka? Kashe wayar sai cikin tsananin damuwa, har tuntuɓe take saboda tsananin ɓacin rai. Kai tsaye ɗakinsa ta yi saboda baya bakin gate ɗin. Fitowarsa wanka kenan, yana ɗaure da towel a ƙugunsa. A fusace ta yi kansa da jeho masa waya tana faɗin, I will teach you very good lesson today. Hannu ta ɗaga za ta kai masa duka, ya damƙe duka hannuwanta biyu tare da matse ta a bango ya mata rumfa. Jikinta ne ya ɗau rawa saboda haɗuwar jikinsu. Gashi Yasir ɗin ba shi da kaya, ita kuma ba su kayan arziki ba ne a jikinta. Shi kuma kallonta yake cikin ƙyama ya ce, ki tattaro hankali da juriya ki sa wa empty brain ɗinki, saboda I'm going to make your life a living hell. I will become your worst nightmare. Cikin tsananin mamaki ta kalle sa saboda abin da ya faɗa ya bata mamaki sosai. Ya aka yi yake iya wannan turancin na ƙwararrun Turawa? Wurgi yayi da ita yana cewa, get out, foolish girl. Baƙin ciki ya danne mata zuciya. Allah ya isa, ta ce da ƙarfi tare da miƙewa ta fice a fusace. Kai da kawo ta hauyi a ɗakinta, tana tunanin irin cin mutuncin da za ta yi masa da zai sa ya gudu da kansa ya bar gidan. 2 days later, zaune take akan dining tana ƙoƙarin kai pancake bakin ta. Dad ya ce, Lalle, me ya saƙonki gurin mom ɗinki? Yau zan tafi Kaduna, a can zan hau flight zuwa Lagos, gobe na wuce can. Saurin ajiye spoon ɗin ta yi ta ce, Dad, please zani. No my girl, baki san yanzu kin girma ba, kin zama matar aure. Bata fuska ta yi ta ce, Dad, ni ka daina faɗa. Murmushin manya ya ce, Lailan Daddy, learn to be a good wife and daughter. Sake kwaɓa fuska ta yi, Dad ɗin ya shafa kanta ya ce, just give it a try, my girl. Trust me, you will experience something new in life.
Safiya ce ta zo cikin ladabi ta ce, "Alhaji, ga Yasir nan da ka ce a kira." "Ok, ki ce ya shigo." Cikin natsuwa ya shigo falon, tuni kamshinsa ya cika falon. Abin da yake ba kowa mamaki da Yasir ɗin shine fitinannen kamshinsa da kwarjininsa. Ɗauke kai ta yi tana ɓata fuska. Shi kuwa gaida Daddy ya cikin girmamawa. "Lafiya kalau, Yasir. Bismillah, zauna mu yi breakfast." Ba musu ya ja kujera cikin wayewa ya zauna tare da gaida Anti Basma. Cikin salon yaudara ya ce, "Laila, kin tashi lafiya?" Sosai ita kanta ta yi mamaki saboda ta fi kowa sanin girman kansa duk da yana mai gadi. Murmushin jin daɗi Daddy yayi yana cewa, "Laila, ke ce ya kamata ki gaida sa, ba shi ya kamata ya gaida ki ba." "To kawai," ta ce tana turo baki. Kofi ya kurɓa yana wani irin murmushin ƙeta saboda ya san duk wannan iskancin ta kusa daina sa. "Daddy, dan Allah ka je da ni na gano su Mom da su Afra, na yi missing ɗinsu sosai, kuma ba na so ta san da wani zancen aure saboda ranta zai ɓaci." Miƙewa da ta yi yana cewa, "Ba za ki ko ina ba saboda yawo bai kamace ki ba yanzu. Kai kuma Yasir, mu tafi ko?" Kallon Anti Basma ta yi alamar tambaya. Antin ta yi saurin cewa, "Yes, tare da Yasir za shi Lagos saboda yana so ya fara koya masa business." Ɗan ƙaramin tsaki ta ja kafin ta miƙe ta yi hanyar hayewa stairs tana cewa, "Ni dai Daddy, bara na shiryo ko baka tafi da ni America ba, sai ku bar ni Kaduna na yi wa Hajiya Babba kwana 2." Kallon Yasir Daddy yayi zai yi magana, Yasir yayi saurin cewa, "Ba komai, za ta iya zuwa idan na dawo daga Lagos sai na biya na taho da ita." "To shikenan, tunda ka amince." Motar Daddy suka tafi da ita kuma Yasir ne ke tuƙin, Laila na gefensa, Daddy na baya. Suna isa Kaduna, kai tsaye gidan Hajiya Babba suka nufa. Suna fakawa mai gadi ya taso da sauri yana musu barka da zuwa. Kafin ya sanar da su yau ɗin nan Hajiya Babba ta yi tafiya, gidan ba kowa, a rufe yake. Shiru Daddy yayi kafin ya ce, "Laila, kin ga rashin jinki abin da ya ja, tunda da kin yi zaman ki da shi kenan. Gashi yanzu ba mu san ya za mu yi da ke ba. Kuma lokacin tashin flight ɗinmu ya kusa." "Yi haƙuri Daddy, ban san ba za mu same ta ba ne. Amma ai ba matsala, mu je airport ɗin ku wuce, zan iya kai kaina Abuja tunda ba dare ne ba." "What? Kina tunanin zan bar ki ki ja mota ke kaɗai daga nan har Abuja?" "Daddy, Allah zan." "Just shut up, Laila. Yasir, mu je airport please kafin mu rasa flight." Suna isa Yasir ya fice motar yana jin takaicin Laila saboda tana son ɓata masa plans dan ya so ya huta a Lagos ɗin idan Daddy ya wuce. After all, ya so ya gana da wasu baƙinsa da ya bawa appointment. Ticket ya siyo guda uku ya dawo tare da wanda zai karɓi motar su ya ije. Kallonsa Daddy yayi ya ce, "Yasir, ya kuma haka na ganka da ticket kuma har guda uku?" Zai yi magana aka fara sanarwar fasinja na jirgin Lagos su hanzarto. Murna ta fara yi don ta san shi kenan Daddy za ta ba America da sun je Lagos ɗin. Ƙudurtawa ta idan ta samu ta tafi ba inda za ta dawo. Tun a airport suke ganin canje-canje daga Yasir ɗin saboda yanayinsa gaba ɗaya bai nuna cewar shi baƙo ba ne a wannan fannin. Ita dai Laila ko a jikinta dan Yasir ɗin baya gabanta bare wani baƙon al'amarinsa. Daddy dai al'amarin ya girgiza su sosai da ya ga an wuce da su VIP ana nan nan da Yasir ɗin, shi kuma yana basarwa saboda kada Daddy ya gane. Daddy ko yana lura da komai, amma saboda ya gazgata tunaninsa sai ya ɗan dubi Yasir ɗin ya ce, "Yasir, ina duba yanayin lafiyata, idan na ce na bi jirgin America kai tsaye zan jigata, don haka jirgin yawo zan bi." "Alhaji, ai gwara ka hau jirgin America kai tsaye tunda 8 hours ne, amma idan ka bi na yawo za ka iya 20 hours baka isa ba, ko kuma kwana ma, saboda ana hutun 1 to 2 hours a kowace ƙasar da za a tsaya." Ajiyar zuciya Daddy ya saki tare da jingina da kujerarsa yana tsananin mamaki. Tabbas Yasir yana yawon ƙasashe tunda ya san yadda abubuwan suke. Ko ma dai yaya ne zan tunkare sa kai tsaye dan ya san ko shi ɗin waye idan ya dawo, dan yanzu ba lokaci. Direba na musamman ya zo ɗaukar su daga mutanen Daddy, aka kwashe su zuwa wani babban hotel. Daddy aka fara ijiyewa kafin ya ce wa direba a kai su Yasir wani hotel ɗin dan ba zai zauna hotel ɗaya da su ba. Bata dai ce komai ba saboda duk a iya tunaninta ɗakuna daban-daban za su zauna. Kallon direban Yasir ya faɗa masa sunan wani mahaukacin hotel ya ce ya kai su can. Sauran kallonsa direban ya ce, "Yallaɓai, ba a can aka kama muku ɗaki ba fa." "Na sani, mu je." Kallon gurin Laila ta yi ta maido da kallonta ga Yasir don ta yi magana, amma tuni ta hiɗiye zancenta saboda wani irin ɗaura fuska da yi.
Ga wani irin kwarjini da ya yi mata har sai da gabanta ya faɗi, sabida nan take ya canza ya koma wani irin ɗan ƙwalisa. Kallon direban ya ce ya tafi da kayansa, baya buƙatar su. To, ya ce yana godiya shi kam. Kallon Laila ya cikin tamke fuska a ce, "Ki shiga hankalinki, because if you do something stupid, ko da daddyn ki zai dawo kin rasa kafa da hannuwa, dan kakkarya ki zan yi. Foolish girl kawai." Kallonsa take kamar taɓaɓɓa saboda ta kasa tantance mafarki take ko kuwa. Ma'aikatan gurin ne suka zo da sauri suna faɗin, "Welcome, sir." Hannu ya ɗaga masa tare da cewa su ɗauko 'yar ƙaramar jakar Laila. Tafe yake Laila na gefensa, ma'aikatan na biye da su da jakar Laila. Suna shiga daidai reception ɗin manajan gurin ya iso gurinsa da sauri yana faɗin, "What a pleasant surprise, sir." Cikin miskilanci da son takaita zancen ya ce, "She is with me a bata room a VIP floor." "Sorry sir, there is no room a VIP floor. In fact, yau gurin a cike yake da governors and senators saboda gobe akwai ɗaurin auren ɗan gwamna ɗin Lagos. Room ɗinka ne kawai empty a hotel ɗin nan. Shi ma dan ya zama naka ne ba a ba kowa shi yasa. Ba za a iya sa direba ya kai ta wani hotel nan kusa if you are." Tsit yi tare da cewa, "Sorry sir," saboda kallon da Yasir ɗin ya watsa masa. Ɗayan ma'aikacin ne ya ɗanyo ƙasa-ƙasa da murya ya ce wa manaja, "Matarsa oga ce fa, they just got married." "Oh my God, I'm really sorry, sir. Ban san kayi aure ba. I'm sorry and congratulations to you, sir. Ku kuma ku kai madam da kayan a room ɗinsa da ke last floor VIP." Da sauri ta bi su saboda dab take da faɗuwa saboda sabon al'amarin da take gani. Gashi ba ta son ta zuba masa rashin mutunci cikin gurin nan saboda ba da kanta ne za ta yi. Dan kaf gurin ta ga na manyan 'yan boko ne. Amma zai zo ɗakin ya same ta, sai ta zuba masa rashin mutuncin da zai kasa barci ya bar mata ɗakin. Dan ba za ta kwana ɗaki ɗaya da shi ba. Agent Yasir Ahmed Waziri shine cikakken sunana. Saurin dubansa Daddy yana cewa, "Ahmad Waziri ɗan Alhaji Ƙarami?" "Eh Daddy, kamar yadda ka sani, Alhaji Ƙarami kakana da Alhaji Babba mahaifinku, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Tun bayan rasuwar Alhaji Ƙarami da Daddy na, ni da Mom da Salman muka koma New York da zama. A can na ƙarasa karatu na har na fara aiki a matsayin ƙwararren FBI officer, kafin daga baya na zama CIA agent. 5 years daga karɓar duka sisters ɗina na koma Miami tare da Mom, na bar Salman ya ƙarasa karatunsa a can America kafin ya dawo Miami gurin Mom saboda ni ban cika zama ba. Ina zuwa Najeriya sosai saboda dukiyarmu da ke nan. Alhaji Babba ya san inda muke kuma muna waya da shi sosai. Haka ma duk na zo Najeriya nakan zo na gaida su, amma ba gida ba. Mun fi haɗuwa a masallaci. Haka wani kamfanin ƙera motoci suka aika min da gayyata akan wani binciken sirrin neman maƙudan kuɗaɗe kimanin miliyan 200 da suka ɓata a kamfanin. Bincike ya fara nuna Alhaji Nasir Modibo shine first suspect, don haka na karɓi wannan aikin da kaina, ban saka yarana ba saboda family na ne ake magana akai, duk da ku ba ku san ni ba. Alhaji Babba na kira na yi masa bayanin komai ba tare da dogon zance ba, ya ce ya amince na zo na yi aiki na na bincike ba tare da kowa ya sani ba. Hamdala Daddy yana jinjina al'amarin kafin ya kalli Yasir ɗin ya ce, "Yasir, na gode Allah da ya tabbatar da alkhairinsa akan Lailata, domin ko na yi farin ciki sosai jin kai ɗin family ne. Yasir, ina ƙara roƙon alfarmar kula da Laila. Na san Laila, shi yasa nake ƙara nanata maka. Laila marainiya ce wadda ke buƙatar tarbiyyarwar da bata samu ba saboda zamanta cikin Turawa." Shiru yayi yana tunanin maganar Daddy da kuma alƙawarin da ya ɗaukar masa na canza rayuwar Laila zuwa mai natsuwa. Tabbas zai canza rayuwarta, amma da nasa salon, dan sai ya saita ta kafin ya yi tafiyarsa. Airport ya kai Daddy, jirgin sa na tashi ya juyo ya nufo masaukin nasu. Yana faka mota ma'aikatan suka taso, dakatar da su ya ta hanyar ɗaga musu hannu. Cire ƙofar yayi ya ji ta gam a rufe. Ransa ne ya ɓaci ya fara knocking. 5 minutes yana knocking babu motsi ko alamar za ta buɗe. Manajan ya kira ta wayarsa tare da cewa a kawo masa wani key ɗin ɗakinsa. Tun kan a kawo key ɗin ya fara tunanin abin da ya hana ta buɗe ɗakin. Ana kawowa ya matsa gefe suka buɗe ɗakin ba tare da sun shiga ba suka bar gurin. Tura ƙofar yayi ya shiga tare da rufowa. Kwance take a ƙasa kamar matacciya. Ƙarasawa ya tare da saka ƙafa ya tura da sai ya ga bata motsa ba. Durƙusawa ya da sauri ya jawo ta tare da girgiza ta, nan ma shiru ba motsi. Da sauri ya cicciɓe ta ya kwantar da ita kan gado tare da lulluɓe ta da bargo, ya ciro waya ya kira abokinsa Dr. Ismail da ke nan Lagos. Kai da kawo ya hau yana kallon agogo saboda gani yake daktan ya daɗe bai ƙaraso ba. Yana jin knocking yayi saurin buɗe ƙofar. Zama gurin kanta shi kuwa dakta ya hau duba ta. Magani ya ciro ya bata bayan ya yi mata allura. Fever ne kawai sai yunwa, amma da ta farfaɗo ka bata tea ko abinci tukunna. Wayannan drugs ɗin za ta ji sauƙi insha Allah. Ok, na gode Ismail.
You are always welcome, my friend, duk da kayan aurenka without informing. Murmushi yayi yana basar da zancen bayan fitar Dr. Ismail. Wanka yau tare da saka farar vest da farin boxer, sai kwanta gefenta. Ƙarfe 1:30 na tsakar dare ta farfaɗo cikin tsananin rawar sanyi. "Daddy, daddy na." Da ƙyar maganar ke fita saboda karkarwar da jikinta ke yi. Duk ƙunƙunewa ta yi cikin jikinsa tana karkarwa saboda ba ta hayyacinta gaba ɗaya. A hankali ya buɗe ido tare da tashi zaune yana jijjiga ta. A hankali yana kiran sunanta saboda gaba ɗaya ba ta hayyacinta. Sai sambatu take yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata, Mirabi Herbs kayan mata. Muna da sirrika iri daban-daban. Akwai zuma gangariya ta ni'ima. Akwai tsimi na mallaka, wato tsimin lahaula. Akwai turarukan mallaka iri daban-daban. Akwai na matsi gam wanda yake matse mace ciki da waje. Ina ‘yan matan da ƙaddara ta faɗa musu kafin su yi aure. Hajiya, ki min magana kafin tarewa, in baki wani sirri na matsi wanda ake kwaɓa shi da ruwan kankana. Za ki matsi da shi da safe ki wuni da shi. Gobe ma haka ki sake yin matsi da shi. Ki je gidan aure, ke har jinin daren farkon nan ma sai kin yi. ‘Yar uwa, za ki sha mamaki. Ina wanda ta ce ta yi na matsin, ta yi na matsin har ta gaji. Uwar gida, ki gwada wannan, za ki bani labari. Wannan shi muke kira da sabon budurci. Akwai wanda za a ɓantara a matsa shi, akwai kuma na kwaɓawa da ruwan kankana a yi matsi da shi. Uwar gida, idan kina neman kankaro mutuncinki da darajarki a idanun maigidanki, to ki gyara gabanki domin shi ne martabarki. Amma a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo kusantarki sai ya wuce zurf kamar ya shiga ƙofar wambai, wannan ba mutunci ba ne. Sau tari za ki ga wasu mazan suna juyawa matansu baya ba tare da sun musu wani laifin komai ba. Amma idan aka ce a ko da yaushe mijinki yana jinki a sabuwa, kana kuma yana samun gamsuwa da ke 100%, to a nan za ki ga tattali gami da kulawa ta musamman. Sannan shi dai wannan matsin mai suna sabon budurci ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanenmu na Saudiya, Amerika, France, Germany da sauran ƙasashen waje da ke faɗin duniya. Duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Don haka ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
So mai saurare, bari mu dakata nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.